Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. Sajar da suka kame a kujera ana danna waya duk sai suka zubo ƙasa, ciki har da Zainab wadda ta yi niyyar zama a kujera amma ta fasa sakamakon kwaikwayon halin kirki na girmama manya da suka gani wajen Farida. Girgiza kai Hajja ta yi, Allah ya shirya ku, yanzu wacce ake ciki ne? Ke Salma, ɗebo mini invitation ɗin can. Tashi ta ta kwaso mata, amsa ta tana ɗora a kan cinyarta. Dama a kashe suke. Miƙa wa Zainab ta yi, Zainab, ga naki, babu sunan kowa a ciki, iya namu ne da address, don haka ki zake ki zagaya ki ba wa ƙawaye da abokan arziki, kar ki ji fargaba ko wani ɗan. Karɓa ta yi, to Hajja, sannan ta miƙa wa Farida. Yayi Farida, ga naki. Karɓa ta tana faɗin, to ni Hajja wa zan gayyato? Mutane mana, ki aika wa ummanki da mama har ma da gidan su antinki matar Mukutar. Hajja, wace ce antina matar Mukutar? Dafe kai Hajja ta yi, ita ta manta bata san a ina Mansura take aure ba. Antinki Mansura mana, kai kanin baban Mansur take aure. Hajja, sa Mansur wai shi fa? Murna Farida ta kama yi ta ɗora nata akan cinya. To Hajja, zan gayyato su kuwa, ai ƴan matan gidan yawa ne da su. To kin gani, ke ma in kika ga waɗannan mutanen ki ne zaki ji daɗi sosai. Sun koyar da kai ta yi, to Hajja, sannan ta miƙa wa Hajar. Innar mu Hajaru, ga na, ai ba a tambaye kuwa za ku bawa ba. Amsa ta yi tana dariya. Wallahi kuwa Hajja, mu har da ƴan gulma da masu tsegumi sai mun gayyato. Dariya saka, sannan Hajja ta saka Salma ta ɗauko mata kayan Farida ta bata, ga kayan ki na Farida, a kimtsa da kyau. La Hajja, akwai kaya fa a wajena da yawa. A'a, wannan kayan ki ne na gida, wannan kuma na biki ne, duk iri ɗaya za ku saka, nan kowa na aje masa nasa. Ƙurarren lokaci ne shi yasa ban tsaya shawara da ku ba. Amsa ta tana godiya, sannan suka rakota fat ɗinta suka koma. Kayan ta wargaza ta ga komai mai kyau ne, sannan komai kana gani ka san mai tsada ne. Wayarta ta ciro ta ɗauki katin a hoto, sannan ta fita ta danna kira. Ƙarar wayarsa ce ta saka ni buɗe ido. Yana nan a yadda yake kan kujera, ina maƙale a jikinsa. Ana kiran wayarka, wayar ki dai, ya faɗa a kunne na. Da sauri na juya na ɗauko ta. Hi sis, ke ba na son wulaƙanci, a wannan hantsin ne kike bacci? Ki bari sis, domin mijina nake ji. Daga nan ban san na yi ba. Dariya na ji tana yi, ke fa kina da matsala, wa kike wa dariya? Ko mana dan wallahi ga Salman nan zuwa. Kuma fa ina ji suka yi waya, ashe shi yana naɗe da mace a gado. Ɗaga kai na ina kalle shi, fita za ku yi ne? Ɗaga kai yayi, to ga Salman nan ya taho, kai kana nan. Gefe ya zaunai da ni ya miƙe da sauri. Ai na manta, ya wuce ɗaki da dariya. Na raka shi ganin saurin da yake. To na tashe shi ya tafi shiryawa. Ya kike? Lafiya lau. Dama kiran ki ne, za mu yi biki fa a gidan nan har na mutum uku. Dan Allah fa, ai na san biyu, waye ɗaya? Yayan su ne Hanif. Ke dan Allah, Allah kuwa ki ce mu fara shiri. Sai ba ki rabu da Farida, zo ki shirya na ajiye ki gida. Tsalle nai daga kujerar, sis bari zan kira ki. Kafin ta yi magana na datse waya na wullar na bazama ɗaki da gudu. Yana tsaye yana sa hula na shigo. Masha Allah, gaskiya ni kar kana dariya a waje. Dariya ya saka, me yasa so kike yi ina cune fuska kamar cincin? Dariya ne, shi cincin cune fuska yake kenan. Kin fahimta ashe baki ga a wurin siyar da shi ba, dole sai lemo a kowace ƙasa ta duniya. Ba a cinikin cincin muddin ba lemo kusa. Girgiza kai ne, to na ji, wallahi ba mai cewa a wata ƙasa ka girba in kana haɗa Hausa. Kin ga ki shirya, kin san halin Salman da shegen sauri kamar mai tukin tasi. Da sauri na buɗe kwaba ina dariya na zaro riga doguwa fit da wani mayafi kalar ta ƙato. Yana tsaye na shirya, na saka niƙaf, na ɗauki jaka, na saka duk abin da nake so, sannan na juyo gare shi. Kiss ya yi wa yatsunsa ya watso mini. Dole ne ma na fita siyan kaya ƙasar Larabawa. Matsowa na shige jikinsa. In za ka ji tare za mu, domin ana gwajin tsayi da wadda za a siyawa. Kai tana nan a rasa da wa za a gwada a can. Kafaɗa ta yi sakalo. Kawai ki ce a tafi da measurement na zahiri, ya faɗa yana bani hannu muka tafa. Takalmi na ya janyo ya duka ya kama ƙafata ya saka mini duka biyu. Ƙafar da take sanye da safa ya shafa, sannan ya aje ta ya miƙe yana rungume ni. Jin yadda zuciyarsa ta sauya bugu ne ya bani mamaki. Ɗago iya kaina nai na kalle shi. Lafiya zuciyarka tana bugawa da ƙarfi? Na faɗa ina ɗora hannuna a kai. Ni ma yanzu na ji faɗuwar gaba. Ka yi addu'a to. Na yi mai da kaina na yi na kwantar a ƙirjinsa domin tausayinsa nake ji ya kama ni. Kwankwasa ƙofa da aka yi ne ya saka na sake shi ya kama hannuna. Mu je, ga Alhaji Salman can ya iso. Falon muka fito bayan na kashe komai na ɗauki wayata, shi kuma ya buɗe.
Ƙofar. Ganin mu tare ya ce, "Ina za ku?" "Tare za mu fita, ita gidan mama za ta je." Murmushi Salman yayi, sarkin iya magana, "Mu je madam, an tashi lafiya?" "Lafiya lau ɗan uwa, ina sista?" Saurin juyawa yayi, "Ku dakata na je na dawo. Na manta an aiko ni." Tsayawa muka ya fita da sauri, ba jimawa sai gashi ya dawo ya miƙo mini leda mai ɗauke da kwali. Ga gibela take ko me? Karɓa na yi, gireba ake cewa Alhaji. Yawwa ita fa. Juyawa na koma na ajiye sannan na fito, har sun fita sai na bi bayan su. Ni dai wannan kwamba na motoci yana bani mamaki, sun wani hau layi kuma a wanke suke ƙalƙal. A haka ma sun zama huɗu domin ya bawa Abba na biyu, ya bawa Abi biyu. Da alama ma yau bai fita ba domin ga motocin nan a rumfa. Da kansa ya buɗe mini mota na shiga sannan ya shigo muka wuce. A gidan mama, gidan cike yake kaf da mutane waɗanda kana kalla ka san ma'aikatan gini ne saboda duk a shirye suke. Abban Hamza, maimakon ka bawa birkila kula da ginin kuɗi yana basu, me yasa aka ce duka su zo? Ɗagowa Abba yayi daga rubutun da yake yi. Na san ana haka, amma shin kin san ba basu suke ba ta daɗi? Wasu zaka basu kuɗin aiki a dunƙule, madadin su biya su suma a dunƙule su amfani gumin su, a'a sai suna tsinka musu kuɗi. Wani sai yayi aikin rana 3 birkila bai biya shi ba, sai ki ga ransa ya ɓaci har yayi mummunar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Kuma tabbas Allah zai amsa wannan addu'a domin a addinance ma cewa aka yi ka biya mai aikin haƙƙinsa tun kafin guminsa ya bushe. To a nan ba a bin ko makamancin wannan maganar wadda ta fito daga bakin wanda baya faɗar ba daidai ba. Shi yasa na ce duk a kawo ma'aikatan su bayar da account number, ni zan biya kowa kullum domin sun fi gane haka su masu aikin gini. Girgiza kai mama tai, hakan yayi, Allah ya saka da alkhairi, amma ban gan su tare da malam ba. I, malam ya je unguwa, amma kowanne birkila yana tare da mutanensa domin ba mutanen mutum ɗaya bane. To Allah ya bada sa'a. Suna cikin magana Hamza ya shigo da dogon list yana faɗin, "Abba, gashi kowa ya rubuta." "Yauwa Hamza, to zauna a kan wancan laptop ɗin ka shigar da komai." To ya ce yana yin abin da Abba ya ce. Cikin mutunci Abba ya fito wajen. Ɗage kowa ya dinga yi yana son ganinsa, amma da yake suna da yawa ba kowa ke iya ganinsa da jin me yake cewa ba, sai dai wani faɗa wa wani. A haka suke jin me yake cewa. Wannan tsari da ya zo musu da shi ya sa ma'aikatan fatan ina ma a ce duka masu ba da kwangilar gini haka suke. Tabbas sun san da ba a zalunce su ba, wanda zalunci ne ke sa wasu gudun aikin. To sai ka wuni kana aiki ka gama amma birkilan ku ya gudu. Sanar musu yayi duk wanda ya zo ana aikin shi ma ya ce yana buƙata to a kawo shi yayi, kar a ce masa ba waje. Na'am kowa yayi har su manyan nasu domin ba su ga wasa ko hanyar cuta ba a nan. Sallamar sai ya ce a je a fara aiki, Allah ya yi jagora. Buɗe gate da aka yi ne ya sa kowa juyawa. Motocin ba su shigo ba sai suka tsaya. Fitowa ya buɗe, in nake na fito. Ruhu aka bi mu da ido. Idanuwan Abba ne suka sauka a kaina. Ai da sauri ya tako zuwa bakin gate ɗin. Kallon yawan mutanen da suke a wajen na yi. Samansir, me kuma Abba ke yi? Masu aikin gini ne, kin san Abba namu da tsari. Ina ga wani sabon salon ya samo, shi yasa kika gansu a nan. Murmushi nai, Allah sarki Abba bai san nan ƙasar da inda ya baro ba akwai bambanci. Haka ne, amma shi ɗin ya yi nasa aikin kamar a can, ai adalcin mutum daban yake. Haka ne na faɗa daidai muna ƙarasawa inda Abban ya tsaya, dan yana ganin mun taho ya dakata. Dukkanmu sunkuyawa muka yi a gabansa muna gaishe shi. Cike da farin ciki ya amsa, "Ku tashi ku shiga ciki." Ƙarasowa Salman yayi yana mita. Abban naku ne ku kaɗai da za ku taho ku bar ni malamai? Dafo kafaɗarsa Abba yayi, taho nan ɗana, ai ka fi su fada ma a wajena. Gwalo ya mana sai mutane suka saka dariya. Saura ƙirs na wuce sai na ga baba a gefe. Dakatawa na dawo baya. Na wuce mutum biyu da suke kusa da shi na ce, "Baba." Dagowa yayi, kai ka san sanin jiya ba yau ba. Farisa ya ambata, "Baba me kake a nan?" Ni ma aikin gini zan yi ‘yata, ina mamanki? Wani ɗan dam na ji a cikin raina, amma dai Anti Mansura bata sani ba duk yadda aka yi. A'a baba, ai kai kayi girma, ka rufa mana asiri dan Allah, nan fa gidanmu ne. Sauran kallo na yi nan ɗin Abba na nuna, wancan ɗin shine Abba na, mama ma tana nan gida. Masha Allahu, alhamdulillah, na ji labarin ganin nasa amma ban san shi bane. Dan Allah baba ka fita a cikin nan ka koma gida, zan zo. Murmushi yana gyara tsayuwarsa. Na san halin baba, kan yayi magana na riga shi. Dan Allah baba. Bai ce komai ba ya juya daidai Samansir yana ƙarasowa, sanadin gane shi da yi yasa ya tsaya, amma sai ya kasa.
Masa magana. Yaro, kai ne a nan? Ɗan jim yayi kamar wanda baya son magana, alhalin maganar ce ta ƙi fitowa. Har baba zai wuce dan ya ga kamar ba zai masa magana ba, sai ya ji ya ce, "Ni ne, ya kaka?" "Lafiyar talau, a gaishe ta kawai," ya ce. Ya ƙaraso inda nake, fuskarsa har ta canza, ta yi wani ja, idanuwansa sun fara rinewa. Hannayensa na riƙe. "Lafiya?" nake tambayarsa. Dafe ƙirjinsa ya sunkuya. Ihu na yi, "Abba, Abba!" na faɗa ina ɗaga masa hannu. Mutanen da suka fara fita ne na bayan su suka dawo inda muke suna riƙe shi. Da sauri Abba da Salman da security ɗinsa da ba sa nesa suka ƙaraso duka. Riƙe shi Salman yayi yana faɗin, "Me ya same ka, abokina? Me ya same shi, Farisa?" Hawaye ne ya zubo min duk da fuskata na rufe. "Ni ma ban sani ba, Salman." Ki shiru, ya ce. Abba ya riƙo hannuna ya kara ni a jikinsa ya ce, "Ku kai shi ciki." A haka suka kai shi har falon Momi, wadda har ta fito dan Hamza ya kai mata rahoto na zo. Ganin an riƙo shi ya sa ta ruɗe tana tambayar lafiya. Abba ya ce, "Mu je ciki." A kujera aka kwantar da shi. Mama da Momi duk sun ruɗe, ni kuma ina sunkuye a bakin kujera domin idanuwansa a rufe suke, sai dai yana numfashi. Shiru kowa yana kallon ikon Allah. Ba ma ya Salman wanda ya fi kowa shiga tashin hankali saboda bai taɓa yin irin wannan abun ba. Mutanen da suka shigo da shi, wani ya dubi Abba ya ce, "Asiri ne a jikinsa tun yana ciki." Cikin tsantsar mamaki kowa yake kallon sa, amma an kasa cewa ƙala. Sai a kalle shi, sai a kalli na kwancen. Cikin sauri Salman ya ciro wayarsa ya kira malam, da yake ba shi da lambar Salman, sai ya ɗaga yana sallama. "Malam, ka taimaka mana, Mansur ba shi da lafiya, muna gidan Abban Farisa." "Salmanu," malam ya ambata, "Na'am." "Kwantar da hankalinka, gani nan kusan gidan Alhajin," Tom ya ce yana kashewar. "Ga malam na zuwa, mu jira," ya faɗa yana zama a gefen kujera ya riƙe hannunsa. Dai da kowa ya fita, amma wanda ya yi wannan magana yana tsaye, don wallahi shi ya san wannan asiri ne. Babu jimawa aka yi wa malam iso ya shigo ciki. Ganin kowa tarko tarko sai ya yi sallama yana faɗin, "Me ya samu Mansur ɗin?" Tashi Salman ya yi daidai yana ƙarasowa. "Mu ma ba mu sani ba, malam, wannan mutumin ne ya ce wai asiri ne a jikinsa." "Subhanallahi," ya ce yana dafa kansa. Da sauri ya janye hannunsa. "A bani ruwa." Da gudu Hamzan ta je ta kawo ruwa a wani ƙaton kofi. Murmushi malam yayi. "Hamza, kina so ya tashi yanzu kenan irin wannan ruwa haka?" Ita ma murmushin ta yi tana zuwa kusa da ni ta dafa ni. Hannuna na ɗora akan nata da yake ta rawa, muka jingina da jikin Momi. Zama yayi kusa da shi ya yi ta tofi a ciki, sannan ya miƙa wa Salman, "Ba shi ya sha, duk ku kauce." Amsa ya matso ya tallafi kansa ya sa masa kofi a baki ya zuba masa ruwan addu'ar. Kusan 'yan daƙiƙu yana zuba masa sai ya motsa. Bai shaka ka matsa. Kwantar da kansa a kan filon ya kauce. Cikin nutsuwa malam ya shigo ya shiga rero ayoyi da ake yaƙi da aljanu sannan kuma suke ɓata sihiri. Babu jimawa jikinsa ya fara rawa, wani irin gumi ya fara fitowa. Hular kansa malam ya zare ya ci gaba. Wani irin motsi ya kama yi yana riƙe cikinsa. Ya fi minti 7 a haka. Kai kana gani ka san yana shan wahala. Wani irin yare aka kama yi mara fasali, kuma kamar mai yin yaren faɗa suke da wani. Rasa gane kan yaren aka yi, sai can wannan mutumin ya ce, "Ai dan kan dutse ne suka yi aikin, dole sai mai jin wannan yaren sannan za a san me suke cewa." Dan shiru na yi daga kukan da nake, na ce, "Salman, Farida, dan Allah ka sa a kawo ta tunda babu nisa. Kana ji dai, i za ta gane, ka sa a kawo ta." "A kawo ta," malam ya ce. Da sauri Salman ya kira ta, sannan ya kira direba ya ce ya ɗauko ta. Malam dai bai daina karatu ba, kuma ba a daina wannan magana ba. Har ciki aka shigo da ita. Bin mutane da kallo ta shiga yi, ganin mutane da yawa a gidan duk da ba zuwa ta taɓa yi ba. Tana shigowa na miƙe da gudu muka rungume juna. "Sis, lafiya?" Janye jikina na yi a nata na nuna mata shi. "Dan Allah ki je ki ji me suke cewa, kowa a nan baya jin me suke cewa." Matsowa ta tana kallon malam. Girgiza mata kai yayi, sai ta ƙarasa ta durƙusa a wajen tana kiran sunansa. "Mansur!" Tsawa aka mata kafin a rufe baki ta rama. Tsumo tsumo muka yi ba maya Salman wanda yana ganin ta yi tsawar, sai aka yi shiru. Sai can aka kuma yin magana, ta mayar aka kuma ta mayar aka kuma ta mayar. Ba sai abin ya zama faɗa ba. A faɗa ta faɗa wajen mintuna 20 sannan ta dafa kansa. Wata irin atishawa ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa har sai ta saka hannu biyu ta riƙe kansa da yayi wata mai ƙarfi, sai ga wani dunƙulen jini ya faɗo. Kai baka cewa daga hancinsa ya fito.
Ai da kansa ta kwanta tana kallon malam. Malam, sun fita. To Malama Farida, me suka ce? Malam, abun babu wata ma'ana. Su kawai gadin shi aka ba su. Me yasa? Sai dai kawai mu yi ta addu'a Allah ya tona asiri ko ma waye. Amin, kowa ya amsa har malam. Sai da ya motsa ni alamar mai bacci yasa kuwa hankalinsa ƙara kwanciya, musamman Abba. Salmanu, a samo masa kaya ya canza ko? To, malam ya ce yana tashi ya fita. Ashraf ya fi kusa, don haka ya saka direba suka nufi can. Da tafiyar Salman bai fi mintuna 15 ba ya farka yana miƙa. Sannu aka yi kansa da ita kamar wanda ya karye. Shiru yayi kawai yana bin mutane da kallo. Ganin har da malam a wajen sai ya gyara zama yana gaishe shi. Amsawa malam ya ce, ya kake jin kanka? Lafiya lau fa malam. To masha Allahu, ku kawo masa ruwa ya sha. Bayan an kawo masa ya sha ne malam da Abba suka fita. Bayan ya ce wannan mutumin sun gode sosai. Mama ya kalla. Mama, me ya same ni? Girgiza kai tai, babu abin da ya same ka, kawai irin bugun ciwon kan nan ne ka samu. Dan shiru sannan ya ce, ina tuna sanda kan nawa ya ɗaure sakamakon ganin wani mutum da na yi. Da sauri mama ta ce, za ka gane shi? Shiru ya sake yi, sai can ya ce, gaskiya ba zan gane shi ba. Murmushi mama ta yi, kar ka damu, insha Allahu babu abin da zai same ka a rayuwar nan sai alkhairi. Daga kai yayi daidai Salman na shigowa da sallama. Amsawa suka ya ƙaraso yana zama kusa da shi. Sannu abokina. Yawa abokina, tunda ka tashi daga aljanna sai ka zo mu je ka canza kaya mu tafi inda muka yi niyyar zuwa. Murmushi yayi, ni ne mai aljanun kamar wata mace? A tambayi Malama Farida, ya faɗa yana nuna ta. Kallon ta yi, a'a ƙanwata, har da ke kuma anan, ashe ciwon nawa ɗan gata ne. Dariya ta yi, gaskiya dai yayana, kuma dama kun ƙi haɗa mu, gashi nan ciwo ya haɗa mu, ta faɗa tana dafa ni. Ni ma dafa ta nai saboda duk na kasa sukuni, wannan yanayin da ya shiga ya ɗaga mini hankali sosai. Tashi yayi saka fita, babu jimawa sai ga su sun dawo. Kana jin daidai a jikin ko Mansur? Eh mama, kar ki damu fa, mun tafi ma. To ku dawo lafiya, ta faɗa tana komawa ciki. Tashi muka rako su, sannan Salman ya ce mata, sai ku zauna tare, in mun dawo duk sai mu wuce. Murmushi ta, na gode sosai. Girgiza kai yayi, babu komai abokina, yana da muhimmanci a rayuwata Farida, ya faɗa yana dafa shi. Sallama suka mana suka shiga mota, mu kuma muka dawo ciki. Mama da momi muka samu cirko cirko. Lafiya mama? Ina na sani, ina ga ita ma momin taku aljanin za ta hau. Dariya muka yi muna zama kusa da ita. Momi lafiya? Girgiza kai tai, sai ga hawaye shar. Duk a hankalin mu tashi yayi, sai da ta ga duk mun ruɗe sannan ta ce wai tausayin shi ta ji. Dariya muka saka mata, na ce babu komai ba, abu ne normal a nan. Da ƙyar dai momi ta saki ranta, nan ta miƙe wai yau ita za ta mana abinci. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.